Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Kamar dai yadda muka gani, Hafsat Idris ce ɓarauniya tana tsaye a wani masallaci mai tsarki a yayin da ta kai ziyara domin ibada. Amma kuma duk wanda ya kalli wannan hoton nata zai ga cewa akwai matsala guda ɗaya zuwa biyu a cikinsa. Na farko dai, Hafsat Idris a wannan masallaci mai tsarki, duk da cewa ta je neman yardar Ubangiji ne, amma akwai wasu abubuwa guda biyu da ta yi wanda suke sun ja ko kuma duk wanda yake yin su ba lallai ne ya samu abin da yake nema a wurin mahaliccin nasa ba. Kamar dai abu na farko, idan muka kalli yadda Hafsat Idris ta tsaya wajen ɗaukar hoton da ta yi, na farko hijabin da ta sanya duk da cewa mai santsi ce, amma kuma wadatacciyar hijabi ce, to sai dai kuma sai ta yi wani amfani da wani salo inda aka ja hijabin tsakankanin hamatarta aka ja ta a baya, sannan kuma daga gabar sai ta ja hijabin ta yi ƙasa da ita, ta sa hannaye a ƙarƙashin ƙirjinta, wato a ƙarƙashin mamanta, ta danne hijabin, wanda hakan ya yi sanadiyyar fitowar mamanta sosai. Wannan hoton da Hafsat Idris ta yi, duk da cewa a gaban masallaci ne, amma kowa ya san abin da take nunawa. Hafsat Idris tana nuna surar jikinta ne a cikin wato wannan hoton da ta yi. Duk da cewa dai hoto ne da ta yi domin ta nuna cewa ta je masallaci mai tsarki, duk da cewa kuma yin hakan ya kasance yana ɗaya daga cikin abubuwa da ake kallo a matsayin wato fariya, wanda kuma Allah baya ansar masu irin wannan a cikin addini. To amma kuma ita tana so ta faɗa wa duniya cewa ta je masallacin ne domin wato addinin Allah, amma kuma hoton nan da ta yi ya nuna cewa ta yi abun ne domin mutane su gani su ce ta je, wanda kuma kowa ya riga ya san cewa Allah ya faɗa duk wanda ya yi wani abu domin mutane su yaba masa, to idan mutane sun yaba shi ne ladarsa, Allah ba zai ba shi ladar komai ba. Ita kuma ga shi abin da ta yi ɗin a yanzu, bayan ta yi domin mutane su yaba mata ɗin, sannan kuma tana tallar kanta domin yadda ta fito da ƙirjinta ɓaro-ɓaro, ta yi hoto inda duniya za ta kalli hoton, sannan kuma tana nuna surar jikinta. Wannan wani alami ne da take yi wa waɗanda suka san abin da take nufi, ma'ana tana yin wannan tallan ne wa kwastomominta, wanda kwata-kwata hakan ya saɓa wa dokar addini. Haka kuma idan muka kalli wannan hoto na Hafsat Idris yana nufin abubuwa da dama, wanda kuma ba lallai ne sai mun bayyana komai ba, amma wannan ya fito ƙarara ya bayyana cewa mafi yawanci 'yan Kannywood ba suna yin abubuwa ne domin Allah ya yarda da su ko don su samu lada a wurin Ubangiji ba, suna yin abubuwa ne ba tare da duba da yanayin irin al'adu da kuma tarbiyyar Malam Bahaushe. Kawai suna yi ne domin buƙatar kawunansu da kuma abin da suke nufi da kuma abin da suke so su cimmawa. Saboda haka wannan abin da Hafsat Idris ta yi, ko da karuwa ce ta je wurin tana so ta yi tallar kanta wa kwastomomin duniya su kalle ta, su neme ta, iya abin da za ta yi kenan. Domin kuwa ko karuwa ba ta isa ta je masallaci mai tsarki ta je ta yi wato shiga tsirara-tsirara, dole ta lulluɓe jikinta saboda dokar wurin ce take a haka. Amma a yayin da za ta yi hoto, za ta iya amfani da wani salo na yaudara domin ta nuna tsiraicin jikinta ga waɗanda za su kalli hoton domin ta tallata kanta, kamar dai yadda za mu gani Hafsat Idris ta yi a cikin wannan hoto. A ɗaya ɓangaren kuma fitaccen jarumin masana'antar Kannywood Ali Nuhu, wanda ake kira da Sarki, wanda kuma ake ganin shi ne jagora a masana'antar. Idan ana so a ce jagora, ana nufin mutumin da yake linzamin ragamar tafiyar masana'antar gabaki ɗaya ta ta'allaka ne a gare shi. Ali Nuhu ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da aka fi kallon fina-finansa a cikin masana'antar Kannywood, mutumin da aka fi kallon hotunansa a kafafen sada zumunta. Amma a maimakon a ce Ali Nuhu shi ne mutumin da yake yin abubuwa da duniya za su kalla a yi koyi da shi ta fuskar wato al'adu da ɗabi'u na Malam Bahaushe da kuma tsaftatacciyar wato aƙida da kuma ɗabi'a irin ta addinin Musulunci. Sai dai kuma Ali Nuhun ba haka yake ba, yakan yi amfani da kafar sada zumunta da sauran wuraren da za a iya kallon shi domin ya yi abubuwan da ya ga dama. Kamar yadda muke kallo nan, Ali Nuhu ne yake tsaye da wata mata tsirara-tsirara, ana kallon rabin nonuwanta a waje, wanda kuma mutane da dama, misali 'ya'yanmu da ƙananan yara maza da mata, za su kalli wannan hoton, za su riƙa ji a jikinsu cewa cuɗanya da wato mutane maza da mata, ko da kuwa babu hijabi da sauransu, ko da babu isasshiyar sutura, ba laifi ba ne ba. Saboda haka su ma za su iya fara kwatanta hakan ya junansu.
Da kuma idan sun samu damarmaki sun je wasu wuraren, su ma su riƙa kwatanta yin haka ɗin, a ɗauke su hoto domin duniya ta gani, wanda hakan yana nuni da cewa za a samu rauni a cikin tarbiyya. Wannan al'amura su ne abubuwa da dama da suke ci wa al'ummar ƙasar Hausa tuwo a ƙwarya, musamman ma a fannin tarbiyya. Me ra'ayinku akan wannan batutuwan guda biyu? Sai mun ji daga gare ku.